Hausa Media Circle.
A yau shirin zai tattaki zuwa Gidan Rumji da ke jihar Maradi, inda aka gudanar da zaɓen sabon sarki, Mai Martaba Ibrahim Salifu, a matsayin sabon sarkin Gidan Rumji, ɗaya daga cikin masarautun Gobir. Baya ga Gidan Rumji, za mu yi tattaki zuwa garin Dogarawa da ke jihar Tawa. Sai ku biyo mu. To, kamar yadda aka saurara da farko, shirin namu na yau zai kai mu garin Gidan Rumji, inda aka naɗa sabon sarki, Mai Martaba Ibrahim Salifu.
Ina manoman makiyaya, masu kira da sake-sake, 'yan kasuwa masu kai da kawo a duniyan nan a san Nijar.
Wanda ya samu ƙuri'u 29 daga cikin 56 da aka kaɗa daga cikin 'yan takara 26 da suka goga. 'Yan takara uku ne suka samu ƙuri'u, sai dai kasancewa sarautar ta canza gida, an fuskanci 'yar zanga-zanga kafin jami'an tsaro su mayar da doka da oda. A shekara ta 1917 ne aka kafa wannan gari na Gidan Rumji, kafin a shekara ta 1936 ya zama babban gari, inda aka naɗa masa sarkin farko daga 'ya'yan sarkin Gobir. Bayan rasuwar Karim Kaso a watan Fabrairu ne aka bayar da dama ga yarimomi na shiga neman wannan kujera ranar 4 ga watan nan na Oktoba. Bayan kada kuri'a a zaɓen sabon sarki ne gwamnan jiha Shehu Abubakar ya bayyana sakamakon zaɓen bayan masu garuruwa 56 sun kada nasu ƙuri'u. Ga dai bayanin da gwamnan Shu'aibu Abubakar ya yi.
Zaɓen sarkin da aka yi, ga yadda sakamako ya ba da. An samu ƙuri'a 56 a ciki. Mesir Isu Abubakar Muhammad ya samu ƙuri'a guda. Abubakar Kaso Salau ya samu ƙuri'a 26. Ibrahim Salifu ya samu ƙuri'a 29. Kenan Ibrahim Salifu shine aka zaɓa sarkin Gidan Rumji da bakin rana ta yau. Ina roƙon duka mutanen da suka zo nan su kama mishi a zaman lafiya.
To, koya jama'a suka karɓi zaɓen sabon sarkin, musamman ganin sarautar ta canza gida bayan shekaru kusan 80? Ga ra'ayin wasu daga cikin mazauna yankin.
Bisa wagga sarauta, mu ra'ayinmu mu ce Allah ya bashi jagoranci, kuma Allah ya bashi adalci, kuma da masoya ne da makiya ne duk ya game shi, riƙe su da zuciya guda. Sannan kuma kashi wasa da gargajiya. Komi abu ne kai za a cusa mai aƙida ya yi watsi da gargajiya. Dole da gargajiya da ko da ahalar da ko da aharar to wadda ahalar shi riƙe ta. Komi dai abu mutum bai gudun yan tauri. Sannan na biyu, ina roƙon Allah shi raba shi da munafukai masu zuwa su ce wani naka na, wani ba naka bana. Shi riƙe da kyau, shi riƙe da zuciya guda.
Tun lokacin da Marigayi Abdulkarimu Allah ya karɓi rayuwar shi, Allah har ya aza sabon sarki. Gaskiya ni ba ni cikin waɗanda suka ji daɗi, ba ni cikin waɗanda suka ji daɗin wanga sarki gaskiya. Yana cikin waɗanda suke yin sun ka, yana cikin waɗanda sun ka faɗi gaskiya. Eh, gaskiya ina ɗaya daga cikin waɗanda aka kada, amma ba ni cewa komi, Allah da ya sa ya kwatanta mu adalci a rayuwa, bakin abin da za mu cewa kenan.
To, sarauta mu dai yanzu sai mu yi addu'a Allah ya zaɓa mana mai alheri. Shi dai muke addu'a. Wanda duk Allah ya riga ya ba, sai mu yi ta addu'a. Eh, Allah ya sa ya ma duk talakawa ne adalci. Shi dai muke addu'a.
Kai mu abun yarin caɓe ga mana tear gas dai suke ta jefa mana. Wallahi ga kwalta polisai suna kaɗa mana tear gas.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.